ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 26 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan 1 shekara ta 2025, wai in labarin ya inganta miladiya. Kuma muna cikin masallacinmu na Bilal bin Rabahin radiyallahu anhu a wannan unguwa ta Mabera Layout, inda muke gabatar da karatunmu a kowane sati na wannan littafin na Umdatul Ahkam na shehin malami Abdul Ghani Al-Maqdisi. Insha Allah ta'ala yau ma za mu ci gaba kamar yadda muka saba. Yau ina kyautata zaton shine darasinmu na 128 insha Allah ta'ala. Muna cikin kitabul jihad, muna cikin muqaddima. Shekaran jiya lokaci mana halinsa, duk da kilin ba mu samun karance ta gaba ɗaya, amma dai abin da muke son mu ce, shi jihadi abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala da ya shar'anta shi. Mu yi bayanin ya kasu gida huɗu. Akwai jihad wanda ɗan adam ke yi, jihadun nafsi. Kun gane ko? Mutum shi ƙoƙari shi training ɗan rayuwa ta akan yi ma Allah da'a da biyar dokokinsa. Sannan kuma akwai jihad wanda ake yi na ash-shaytan, wato kai ƙoƙari kai faɗa da shaitan a duk lokacin da zai zuga ka ka saba ma Allah, kilan dan wata dama da ka sama ta dukiya, ko wata dama da ka sama ta ilimi, ko wata dama da ka sama ta mulki, ko wani abu da ya kama da haka, kai faɗa da dokokin Allah, kai musu karan tsayi. To akwai mujahadatu shaitan. Sannan akwai mujahada kuma wadda ake kira ta mujahadatul fusaq, waɗanda yake masu faɗar dokokin Allah subhanahu wata'ala. Fusaq ɗin nan kuma sun kasu kashi-kashi. Akwai waɗanda su ‘yan giya ne, akwai waɗanda suke ɓarayi ne, masu bugat, masu fashi da makami da makamantansu. Akwai kuma jihadi wanda ake na mushrikai, waɗanda Allah ce a yaƙa, ko wayanda ke hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu kulluhu lillah. Su mushrikai waɗanda suka ce suna faɗa da addinin musulunci, a yaƙe su. To wannan kalma ita ta faɗi ga idanun mutane, don wani bai ma san yana iya ya kamata ya yaƙi kansa ba. Matsayina na ɗan adam, ina da laifuka, ina da kurakurai, ya za a in yaƙi rayuwata in tsaya in bauta ma Allah? Shi wani bai san ma ana yaƙar kai ba, wani bai ma san ana yaƙar sheɗan ba. Duk wani abin da ya mai daɗi shi aikata shi kawai za shi. Ba wai duk abin da sheɗan ya suranta ma ga ƙwaƙwalwa ka je ka aikata shi daidai ba ne. Wani bai san da cewa ana yaƙar ‘yan ta'adda ba, kamar yadda na faɗa, a yaƙi bugat, ‘yan tawaye, a yaƙi tsare, ‘yan fashi da makami, a yaƙi ‘yan bidi'a ma da makamantansu, a yaƙi munafukai, wa kullahum fi anfusihim qawlan balighan, ko wajahidun bihi jihadan kabira. Kaga sunan da yawa a Alqur'ani. Don haka ga da Alqur'ani in ka ji an ce a yaƙi, to a karantar, a yi bayanin abin da hakikanin gaskiya yake nufi. To sai mutanen duniya waɗanda maƙiya addinin musulunci suka ce ai shi musulunci gaba ɗaya ma ta'addanci ne, bai da abin da bai ma tsaye ba sai ta hanyar faɗa. Don haka da ka ce da kayi magana kitabul jihad, to abin da suran maƙiyan Allah wanda ba musulmi zato ma kana karantar da ta'addanci, kana karantar da aje a yaƙi, wanda yake ba haka ba ne. Kun gane ko? Da za ka bibiya Alƙur'ani za ka ga dukkanin inda manzon Allah ya kai yaƙi, to manzon Allah mafi yawa ya yaƙin ramuwa ne na kare kai, ba ya yaƙin mi ba kai hari. Kamar yadda in ka kallaci manzon Allah ya zauna tsawon garin Makka tsawon shekara 13 bai yaƙi ba. Kuma garin Makka an cuta ma manzon Allah, an raunana manzon Allah, an raunana mutanen manzon Allah, an rotsa kan manzon Allah garin Makka, duk abin da aka manzon Allah ya yi masa. An kori sahabbai ne, sai da ta kai ga sahabban manzon Allah suka yi hijira suka ta inda wani shugaba wanda ba ma musulmi ba, kuma ana kiransa Najashi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaƙin ba. Da fitina ta kai fitina na Allah saukar da aya, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Yanzu kan an yi izini, kaji udhina lil ladina, Allah ce mun yi izini Gawa lillazina yuqataluna, ga waɗanda ake kakkashewa, ake yaƙa. Kun gane ko? Ta hanya a kashe su, ta hanya a amshe musu dukiya, ta hanya a kore su da gidajen su. Ta shi kalmar qital ba ana nufin sai an sari takobi an kai maka qital, kamar yadda muka yi muqaddima satin da ya gabata. To Allah ya ce bi annahum zulimu, a dalilan an zalunce su, an hana musu gidajen su. Mutum na a garin Makka, ga gidansa, ga shagonsa, ga 'ya'yansa, ga uwayensa, a ce sai ya tashi ya bar gari, kuma ya bar garin, kuma a ce a bi shi can, to yana zai rayu? Shine Allah ya ce to an ba su dama su rama. Kun gane ko? Don haka ga babu dalilin da zai sa wani ya to ya ce ai addinin musulunci ya tsaye ne akan mi, akan faɗace faɗace da sauransu. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya bayyana ma cewa ai mu ba mun mu yaƙi ba. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Sai Allah ya ce inna Allaha yuhibbul muqsitin. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku ba ku zauna lafiya, ku yi sana'a ku, ku ci da daɗi, ku sha da daɗi, ku kwana cikin daɗi, ku yi mu'amala mai kyau dawa anil ladina lam yuqatilukum fid din, waɗanda ba su zo sun kai faɗa da ku a cikin addinin ku ba. Sannan walam yukhrijukum min diyarikum, ba su fitar da ku daga cikin gidajen ku ba. Mi Allah bai hana ku ba? An tabarruhum, ku yi zama mai kyawu da su, wa tuqsitu ilaihim, ku yi musu adalci, su muku adalci. Sai Allah ce inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Kuma ya ce la ikraha fid din. Addinin musulunci in dai ana zaune lahiya, yana ka in yana babu cilas. Shi dai bari in karantar matsayina na musulmi, shi ma kiristan gashi nan shi kasa tashi haja, mu yi ƙala Allah ta'ala da ni da shi. In ji Allah tabaraka ta'ala, qad tabayyana rushda min al-ghayy. Yanzu nan Allah ya bayyanar da abin da shari'a, ya bayyanar da bata. Za ku gano cewa lallai cewa wannan addinin da wasu sun kace suna yi, akwai wani Allah bancin mahaliccin halittu. Za ku bayyana musu cewa wallahi ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Ba sai an yi yaƙi ba, ba sai an zubar da jini ba. Faman yakfur bi tagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Don ga ayoyin Alqur'ani suna tabbatar da cewa lallai duk abin da manzon Allah ya bayani ga nan kasuwa ana sayarwa. A zo kawai a baje koli ne a karantar, shikenan an huta. Shi amma ana qad tabayyana rushd min al-ghayy. Duk ar-rushd min al-ghayy ko an bayyana da ar-rushd, shari'a, abin da a daidai, manhaji mai kyau. In ka ɗauko Alƙur'ani za ka ga ya ce a bauta ma Allah shi kaɗaya, baya da abokin tarayya, a girmama manzanninsa, a girmama mala'ikunsa, a girmama littafansa, a girmama iyaye, a girmama yayye, a girmama ƙanne, a yi tarbiyyar 'ya'ya, sannan ku kula da iyalinku, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Wurin kasuwancin ma ku yi kasuwanci a wa ahallallahu bai'a wa harramar riba. Duk cikin addinin musulunci ba buƙatar sai ka ɓata kanka lokaci. Don haka shi addinin musulunci addini ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsaye da shi ne da adalci. Tunanin da waɗansu ke yi wai addinin musulunci ya tsaye da yaƙi, wani labari. Ina wata mun fahimta. Jama'a, jihadi yana da falaloli da yawa. Mallam zai karanta da mu falalolin jihadi kamar yadda za mu ji. Allah dai ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce shi dai mujahidi, wala tasabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allah ya ce kar ku yi zato ga waɗanda aka kashe wurin yaƙi cewa matattu ne. Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun, su rayayyu ne a wurin mahaliccin su, ana azabta su. Allah ya ce mujahidi in ya mutu wurin yaƙi, wanda ya mutu tsakani ne da Allah, rayuwarsa za a ɗauke ta a maishe ta cikin wani tsuntsu ya kama yawo cikin gidan aljanna. Kun gane ko? Don hakan ga Allah ya ce farihi bima atahum Allahu min fadli, suna albishir, suna masu jin daɗi ga abin da Allah ya ba su mi na balalarsa. Sannan wa yafsashuruna bil ladina lam yalhaqu bihim, suna albishir ga waɗanda bai cin masu ba, Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, cewa kar ku yi bakin ciki, kar ku sa damuwa cikin al'amarin ku. Don haka jihadi yana da falaloli. Bari mu je falalar jihadi na farko. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana kiransa Abdullah ibn Abi Aufa ko hadisi na 398, al hadithu thamin wa tisuna ba'da 300. An Abdullah bin Abi Aufa radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ayyamihi allati laqiya fiha al-aduwa intazara hatta idha malat ash-shamsu qama fihim فقال يا أيها الناس لا تتمنوا لقاء العدو واسألوا الله العافية فإذا لقيتموهم فاصبروا واعلموا أن الجنة تحت ظلال السيوف.
ثم قال: اللهم منزل الكتاب، منزل الكتاب، ومجري السحاب، وهازم الأحزاب، اهزمهم وانصرنا عليهم. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin wurare guda biyu, 2996 da 2966 da 2965, Imam Muslim 1742. Abdullahi bin Abi Aufa, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce, mun yi ta karanta hadisansa baya, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi ayyamil hi allati laqiya fiha al-adu. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin kwanakinsa da ya saba haɗuwa da makiya. In an ka ce makiya nan, su ake nufi? Kafirai. Kun gane ko? Kafirai. To lokacin nan cikin kwanakin ga wani tsari da manzon Allah yake bi sallallahu alaihi wasallam. Sai in tazara hatta malati shamsu. Annabi sai sallallahu alaihi wasallam bai yaƙin da rana ba, sai ya jira har zuwa lokacin da rana ta karkata. Kun gane ko? Da ya jira nan, kama fihim, sai manzon Allah ya tsaye a cikin su. Kun gane ko? Fa qala, sai manzon Allah ya ce masa habbai, ya ayyuhan nas, ko ya ce ma mutane, ya ayyuhan nas, la tatamannaw liqa al-aduwwi, kar ku yi gurin haɗuwa da makiya. Jama'a, mun ji falalar yaƙi zo da ayatul Qur'ani. Duk Qur'ani in ka biyo shi da suratul Fatiha zuwa minal jinnati wan nas, ba wanda Allah ya ce ma wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, ko sai wa? Sai mujahidai. Su ɗaya da wannan ayat. Shi mujahidi wanda ya yaƙi saboda Allah ya mutu, su ɗaya Allah ya ce kar ka yi zaton gawa tai tana nan rubabbarta. Allah ya ce a'a, gawan naman ya lalace amma rayuwar na nan. Bal ahya'un inda rabbihim, rayayye ne, yurzaquna, suna nan ana ciyar da su, ana ba su arziki. Annabi Muhammad ya ce rayuwarsu tana cikin tsuntsaye suna zagayawa a cikin aljanna. Shi yasa in ka karanta Imam Bukhari ƙarƙashin ayat ce mujahidi ɗaya adada wa za mu karanta hadisi, mujahidi ɗaya ka gurin yanzu ya mutu an kashe shi, yana mutuwa ya fatar Allah tabaraka ta'ala ya sake dawo mai da rayuwa ta yi, ya koma takawa a sake kashe shi, ya koma takawa a sake kashe shi. Mujahidi ɗaya da wannan. Duk wanda ya mutu duniya bai son a sake mai sai duniya a sake ɗaukar rai ne saboda ɗacin mutuwa, amma banda mujahidi. Amma duk da haka annabi ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, la tatamannaw liqa al'adu, kar ku yi fatar haɗuwa da maƙiya, kar ku yi fatar haɗuwa da wa maƙiya. Kun gane ko? Kar ku yi gurin Allah ya kawo muku su. Amma dai fa idza laqitumuhum, in kun haɗu da maƙiyan, fasbiru, ku yi hankuri, fasbiru, ku yi hankuri. Amma wai kai gurin kai kana ganin kuna da yawa, kun sai kayan faɗa, kun tara, Allah ya kawo yaƙi yanzu, wallahi wannan kan ko alama. Kayan yaƙi ba nan nasara take ba. Kun gane ko? Nasara ga hannun wa take? Ga hannun Allah. Shi yasa Allah yake ce ma Annabi Muhammad da sahabbai, wala qad nasarkumullahu bi Badr, sai ce wa antum azilla. Allah ce mun taimake ku a yaƙin Badar, kuna ƴan ƙwarori ba ƙasƙantattu ba, azilla, kuna ƴan wayanda ake iya ƙidayawa da ƴan yatsu. Sai Allah ce fattaqullaha la'allakum tashkuruna, ku ji tsoron Allah ko da cewa za ku gode ma Allah. Wato annabi su 300 suke da 13, amma arna su 1000 za ka cewa ko su 900 da wani abu, kuma da kayan fada kuma da yaƙoƙi, amma annabi su 313 babu mutum 20 masu makami, amma sun ka tunkari mutum 1000 kuma Allah ya ba su nasara. A lokaci guda, lokacin da manzon Allah ya hito zai na yaƙin Hunaini, ko sahabbai suna yaƙin Hunaini, suna da dawaki, suna da raƙumma, an musulunta ga dubban jama'a, sun ka ce yanzu kan ina waƙa imana balle shi karya mu. Shine Allah ka ba su labari, laqad nasarakumullahu fi mawatina kathiratin, wurare da yawa Allah ya ba ku agaji. Amma haka ku manta, wa yawma hunainin id a'jabatkum kasaratukum falam tughni ankum shay'a. A lokacin da za ana yaƙin Hunain, sai kun haga cewa kai, ga dawaki, ga dawaki jama'a, ga kayan fada, muna da manya-manyan takubba, muna da manya-manyan adduna, Muna da manya-manyan kibau, muna da manya-manyan kwamandodin yaƙi, kuma a karya mu, kuma ga yawa. Suka ce ko alama. Iz a'jabatkum katharatukum, sai Allah ya ce lokacin da taron ƙarfinku, ganin ƙwarewarku ya ba ku mamaki cewa wai a ce wai irin ƴan arnan gaza ku haɗuwa da su, sai sun ka shiga. Allah ce falam tughni ankum shay'a. Allah ce wallahi taron ku bai amfana muku komi ba. Don haka kar ka ga kai kana faɗa, ka yi ƙoƙarin ka kira bala'i. Ka san wani wawa kiran bala'i yake yi, wai abin da ya gani suna da kuɗi da su aka yaƙi, suna da kayan faɗa da su aka yaƙi, suna da yawan rundunoni da su aka yaƙi. Ai ba nan take ba jama'a, annasru min indillahi take. Kun gane ko? Shi yasa annabi ya ce ko alama, ko alama kaka gurin mutuwa, abu gurin haɗuwa da maki, ko alama kaka gurin haɗuwa da maki. Ai na hawa da ƙarfi, in ni faɗa da shi zan kakkarya shi, na hishi kuɗi, na hishi mabiya, na a'a ba nan take ba. Maki dai ne ko? In baka akan gaskiya ko Allah ba zai baka agaji ba. Kuma ko kana akan gaskiya ka jaye aikin Allah a gefe, Allah ba zai baka aiki abin gaba. Akwai wata gudunmawa da Allah ke bai, sai ƙarfinka ya nuna ma ko Allah bai kawo agaji ba kana iya nasara. Baka ce insha Allah ba. Shi yasa annabi Allah tabaraka ta'ala ce wadaqat alaikum anfusukum, duk bala'in gidan yawan ku, duk ƙarfin ku, sai da ƙasa ta yi muku kunci bi ma ba duk da faɗinta. Ga sahabbai da yawa, ga mutum da makami, ga ƙarfi, ga tattalin arziki sun tore shi, amma arna ƴan kaɗan sun ka wace su har ya zan mutum bai san inda zai sa kai ne ba. Sun matawallaitu mudbirin, sai ga su kona gudu da ƙafafun. Don haka ga ku sani wallahi, ko yanzu ko gobe ko jibi ko gata, kowa shi alfahari da kayan yaƙi. Annabi ya ce fa idza laqitumuhum fasbiru, in kun haɗu da maƙiya cikin ɓacin rai to ku yi hankuri. Yanzu wa haka jarabawa, to Allah ya jarabe ku da haɗuwa da maƙi, ku dogara gare shi, ku yi hankuri, ku yi yaƙi. Sai annabi ya ce wa'alam, kuma ku sani ya ku sahabbaina, annal jannata tahta zilalis suyufi, lalle aljanna ana samun ta ta hanyar rumfar takobi. Tana daga cikin abin da ake samu. Nan na masu faɗa da hadisan manzon Allah ka cewa daga cikin aqida Ahlus sunna ba a shiga aljanna sai an kashe rai. Tunda annabi ya ce annal jannata tahta zilalis suyuf, nan manzon Allah yana sai faɗa ma falalar takobi ne. Ai Qur'ani ya magana akan jihadi ko bai yi ba? Hadisan manzon Allah sun yi magana akan jihadi ko ba su yi ba? Qur'ani ya tabbatar, kai dan Qur'ani mai suka waɗannan hadisan, sannan kuma waƙi'a ta tabbatar an yaƙi. To tunda haka ne, sai manzon Allah yana so ya nuna ma cewa ana samun aljanna a lokacin da duk Allah ya karɓi rayuwarka, lokacin da aka kawo ma walƙiyar takobi ta zo, aljanna tana tahowa. Sun maƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe kafin shi fara yaƙi. In za kuna wurin jihadi to ga abin da aka so, ba irin wani sojojin Najeriya ka yi ba, sai an sha giya, an ci naman kare, sannan a yi kuwa, sannan a kama hanya a ta daji. Kaga wannan hauka ta shiga. Kun gane ko? Sun maƙala, sai annabi ya ce Allahumma munzilal kitabi, Allah mai saukar da littafi shine alqur'ani kenan, wa mujriyas sahabi, mai tahiya da girgiji. Kirari na manzon Allah kawa Allah. Wato littafin alqur'ani gagara ba dauni, dukkanin abin da a cikin qur'ani babu wanda ya isa ya to da kwatankwacinsa. Duk ƙwarewar larabawa, duk iyawar larabawa sun yi suka qur'ani, sun yi abin da an ka ce fa atu bi suratin min mithlihi, duk ku taru da na mazanku da matanku da na farkonku da na ƙarshenku, ku zo da kwatankwacinsa. Sun hakasa. Shi yasa Allah ce wa illam taf'alu walan taf'alu, in ba ku iya yanzu ba wallahi nan gaba ma ba za ku iya ba. Don haka ga da haka nan ma ku dawo ku musulunta. Fattaqun nar lati wa iddat, fattaqun nar lati wa quduha nasu wal hijarana wa iddat lil kafirin. Ku ji tsoron wutar da mun kai arna tattali. Ka kenan ashe duk wanda bai imani da alqur'ani bai ina aka mai tattali wuta. Sai manzon Allah ya ma Allah kirari, ya mai wannan littafin da babu wanda ya gagare shi, babu wanda ka iya yin sa, ya mai iya tahe da girgije, akwai wanda ya sa girgije ya gudana. Allah ke tsara giragizai, ya ce wasu su yi ruwa a cikin gari, Amma wajen gari ba a yi ruwa ba. Allah ke tsara giragizai ya ce a yi ruwa wajen gari, amma cikin gari ba a yi ruwa ba. Allah ke tsara giragizai ya ce a yi ruwa jihar Sokoto, amma ba a su jihar Kebbi ba, ba a su jihar Zamfara ba. Kun gane ko? Ko a yi su a Najeriya ba a yi su Nijar ba, ko a yi su Nijar ba a yi su Najeriya ba. Kun gane ko? Tsari na nawa? Na Allah mahaliccin halittu. Sai manzon Allah yawa Allah kirari da wannan, ya ce wa hazimil ahzaba, mai tarwatsa rundunonin 'yan ta'adda. Ahzab su ne taron mayaka. Kun gane ko? Rundunonin yaƙi waɗanda ke tahowa su kawo mu musulmi hari, su musu taron dangi, a taho ƙabilu iri daban-daban su haɗu su ce sai sun lashe muku, sai sun lashe ku, sai sun yi muku cin kaca. Ya mai iya komi ƙarhin runduna ya wace keta. Sai ce ahzimhu, Allah tarwatsa min su, Allah ka sa lokacin da za mu taƙawa tsoro ya kama su, Allah in tsoro ya kama su, Allah ka sa su juya da gudu. Kaga ka biyo mutum ya shiƙa da gudu, miza kai illa ka taɗe shi hawaɗi. Wansurna alaihim, Allah ka taimake mu akan su. Wannan yana karantar da mu ashe a lokacin da duk lokacin da kana wurin jihadi ko za ka fuskanta maki, to yi wannan addu'a: Allahumma munzilal kitabi mujriyas sahabi ahzi abin nan ko mujriyas sahabi hazimil ahzabi ihzimhum wansurna alaihim. Allah tarwatsa su, Allah wace su, Allah haɗa su bala'i tsakaninsu, Allah haɗa su rikici tsakaninsu, Allah kakka ba da daidaito naɗa ko komanda, jama'a za a yaƙi babu komanda, ina magana tahiya. Ya Allah ka tarwatsa mana su ya rabbi, ya rabbi. Wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa da yawa. Abu na farko, yana da matuƙar muhimmanci kwamandan yaƙi ya san yaushe ya kamata a kai hari. Shi yasa wannan sahabi ya ce in tazara hatta idza malat shamsu. Annabi ya jira sai da lokacin da rana ta karkatawa. Ashe bai kamata kai kowane lokaci ka ja mutane wurin faɗa ba. A'a, tsaya a samu natsuwa, sadda natsuwa ta fara sabka, kaga an kilan sallah azhar an ƙare, kowa yana nan, sai ka miƙe ka yi jawabai. Bayan ka yi jawabai sai ka ce to mu nemi taimakon Allah, sai mu ja gaba. Mun gane ko? Abu na farko kenan. Abu na biyu, waton musulunci ya kyamaci mutum ya yi gurin haɗuwa da maƙiya. Ƙoƙarin kullum ka ja kanka maƙiya, musulunci bai da wannan ba. Kun gane ko? Wani ya ce a'a, ai duk wanda an riƙe da addini sai an yi faɗa da shi. A ba ƙa'ida ba ne, ba ƙa'ida ba ne. Masu faɗa da manzon Allah a garin Makka sai da sun ka dawo suna yau duk garin Makka faɗa mini wanda ka yadda ya ce kaka ne ya faɗa da manzon Allah. Yanzu duk garin Makka akwai mai yadda a ce mai jika Abu Jahali? Amsa babu. Eh, ko a ce mai shi jika Walid bin al-Mughira. Amma yanzu duk wanda a garin Makka ko Madina sai kai a ce mai jikan Sayyidina Ali ne, ko a ce mai jikan Abubakar Siddiq ne, ko a ce jikan Sayyidina Umar ne, ko a ce jikan wa ne. Don haka ga kenan akwai buƙatar kai kakka sai ma kanka maƙiya da gangan ka ce ai bari ka gayyato ƴan adawa, don ai duk wanda an riƙe da addini sai an yi adawa da shi. Wannan ba ƙa'ida ba ne, ko ku yi faɗa da wasu, wannan bai dace ba. Abu na biyu, ka roƙi taimakon Allah a wurin jihadin. Ai kaga abin da manzon Allah ya ce: Allahumma munzilal kitabi majriyas sahabi hazimil ahzabi ko ihzimhum, sai ce wansurna alaihim. Sai ka roƙi taimakon Allah, Allah ya baka nasara, Allah ya rinjayar da kai akan su. Kar ka yadda ka shiga wurin yaƙi don kana ganin kana da ƙarfin bindiga ka mallake ta, ko don kana da ƙarfin abin da mi sunanta wani nukiliya na zamani da ake amfani da shi, kuna da manya-manyan tankokin yaƙi. A'a, in za kana yaƙi matsayinka na soja musulmi, ka nemi taimakon Allah ka hita. An ɗauke ka soja, eh, kuma yanzu musamman kurtu an ka ɗauke ka, eh, to ka san wurin yaƙi zaka daji. To nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala da yin wannan addu'a. Ya mai ba da agaji ga waɗannan 'yan ta'adda, an nemi su tuba sun ƙiyaya Allah. Ka sani Allah an yi musu wa'azi da safe, Allah an yi musu wa'azi da rana, an yi musu wa'azi cikin dare, kuma suna gani ne a Facebook, suna gani ne a TikTok, suna gani ne a ina. Allah sun ƙi musulunta, sun ƙi barin kashin mutane. Allah ga mu zamana ya ƙarsu. Allah kahin mu zo ka sa su fara kashin kansu kahin mu isa wurin. Allah haɗa su faɗa in muka zo mu ide wace mutanen banza. To insha Allah ta'ala Allah zai ba ku nasara, sai ku kashe su ɗai, ku kwashe ki sauran kaya ku yi gaba. Amma in ba haka nan ba, ka nemi taimakon Allah ba, sai aka ɗai jahili da ƙiƙi ya sha ƙwaya ta yi, Wanda shi bai da aiki illa lalaci, sai ka je na kurin wai gashi ne ga yana kabbara yana wa Allah izgili, wai ga ya anshi mota soja. Allah ka zai mana kariya. To wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu yi abin ga. Sannan mu yi ƙoƙari mu kallaci cewa ashe jihadi jama'a yana da falala. Kun gane ko? Wato huskantar maƙiya da gaba da gaba da maƙiya yana daga cikin abin da ke sa a samu aljanna. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wa alamu annal jannata tahta zilal suyuf. Ku sani ita aljanna ana samun ta ƙarƙashin inuwa takobi. Ma'ana daga cikin hanyoyin samun aljanna mafi sauƙi shine wurin jihadi. Kun gane ko? Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan mun samu falala a cikin wannan hadisi. Ashe jama'a daga cikin hanyoyin samun aljanna kai tsaye shine mutum shi jihadi. Kun gane ko? Kuma sun jihadi alkhairi. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Abi Huraira. Annabi ya ce man mata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu bil ghazwi to mata ala shu'batin min nifaqin. Duk wanda ya mutu walam yaghzu, bai taba yaki ba, bai taba gurin in Allah ya kawo yaki ba, wai kai addu'a Allah ya kawo yaƙin ba, in dai Allah ya sa an kai jihadin kana nan za a yi da kai. To in baka taɓa wannan tunani ba, in ka mutu ka mutu akan mi wani yanki na munafuci. Shi yasa na ga wani ɗan Tijaniya wai daga cikin aibanta Malam Ja'far da ya kai, wai cewa da Malam Ja'far kai Allah ya gwada mun sun yi jihadi, wai don haka Malam Ja'far ɗan ta'adda na. In ka soki Malam Ja'far na cewa ya tunanin sun yi jihadi ko su yi jihadi, wannan fata yake in Allah ba ya ce Allah ya kawo jihadin ba, amma in ya kawo shi babu komi za mu yi haƙuri mu daure mu yi shi. Kuma wannan shine fahimtar manzon Allah. To yanzu kamar ba Malam Ja'far a target ɗinka ba kai ɗan jahila, yanzu da manzon Allah yake, da manzon Allah yake. Sannan ina mamakin ɗan Tijjaniya wanda adda ɗan rubuci kuma ya ɓaci Malam Ja'far. Ni mamaki nake yi. Abin da ya samu ka ɗaga ma ɗan rubuci kawai ƙafa saboda tsohon da muka ga yayi mu kawar da kai daga gare shi, amma ba dan wai ya tsohon kirki wanda ma muka kallo ne ba. Tunda sun munna bukumun na umuyun na ba wani alkhairi da tare da shi illa ƙarya. Wallahi tallahi ɗan rubuci maƙaryaci ne. Ko hankuri waɗanda ka biya ta ni ya nemo haka suna ɓacin malaman mu, dole mu ambaci suna ne. Ai kun ji na raɗe ni ba ambata suna ne. To ɗiya ne an nan na atakin ɗin malaman mu, in ba kuma shi a shugaban su ba su da wanda za mu ambata su ciwo in ba shi ba. Mu ma ba mu da waɗanda suka ambata mu ji ciwo in ba su Malam Ja'far su Albani ba da sauransu su Balalau. Don ga in sun kaɓace su babu da abin da mu iya illa mai atakin ɗin tsohon nan. Kun gane ko? Sannan wallahi ni irin mutuwar Malam Ja'far ya irin ya rayu irin ta Ɗahiru Bauchi. Jama'a ya rayu bai ji, bai gani, bai iya tahiya, bai iya tutu sai an wanke mai. Ya Allah kakka bari in irin wannan rayuwa. Ko maƙina Allah kakka bari shi irin wannan rayuwa. Bai ji sai an zo ga kunne ne, bai gani, bai iya tahiya sai an ɗauke saman kujera, in yayi tutu bai iya wankewa. Wannan shi ake kira arzalil umuri. Balle wanda aka kashe shi na ba da sallah kuma ta asubahin, kuma ranar juma'a, kuma yana karanta suratul ma'arij, fasbir sabaran jamila, yana karanta alqur'ani, kai ka buɗe baki ka ce mai wai kai adda wani wali katon banza malam wanda ya mutu kaskanci ga hirayi. To wannan ba illa ba ne. Abin da ya saba ci mu yi, in bai ɓace mu wallahi ba mu ɓaci ne, in ba su ɓace mu ba mu ɓacin su, babu dalili. In ka ɓace ni kan ɓace ka. Dama ga shari'ar musulunci wanda aka rubuta mu zunubi wanda ya fara, to ba mu mun ka fara ba. Kuma fa man ita da alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Yawwa, to mu ci gaba da karatun mu. An Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu. Sannan akwai buƙatar in zaka addu'a ya zan kana iya lura wace addu'a ta dace kai. Kaga Annabi Muhammad me yake buƙata wurin jihadi? Akwai abin da aka buƙata kamar nasara? Sai ce Allah kai ne mai iya mai saukar da littattafai, kai mai tahiyar da giragizai ne, kai mai iya watsa rundunar mutanen banza. Allah ka watse mana su, kuma Allah ka taimake mu a kansu. Don haka in za ka roƙon Allah, tsaya ka aje hankalinka da wa'anne kalmomi ya kamata kira Allah. Wannan hadisi yana karanta da mu akai. An Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala: ribadi yawmin fi sabilillahi khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, wa mawdu'u sawdi ahadikum min al-jannati khairun min ad-dunya wa ma 'alayha, war rawahatu yaruhuha al-abdu fi sabilillahi aw al-ghadawatu khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wannan hadisi yana a cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ribaɗu yaumin, kun gane ko? Ya ribaɗi shine zaman daku, kamar irin can da akwai wannan tsari. Yanzu kun ga irin ƙohohin gada annan Sokoto, ga ƙoha Atiku nan, akwai ƙoha Kware, akwai ƙoha abin kaɗe, akwai ƙohar Marke, akwai ƙoha Aliyu Joɗi da makamantansu. Wayannan ƙohohin zamanin su Shehu Ɗan Fodiyo ta game da wallahu bi rahmati na aka samu abin nan mayaƙa komandodi, sai a aje su su tare duk wani wanda ke nuhin ya kawo musulmai da addinin musulunci hari. To a aje ka wannan wurin ka yi ni a matsayin za ka yi duty ɗinka nawa na bayar da kariya ga musulmi saboda Allah, saboda taimakon addinin musulunci ya tsayu, to ya yi alkhairi da duniya da kayan da a tare da ita. Wannan ko kuma ka kwana a wurin, a ce yanzu duty ɗinka kai za ka yi na duty yanzu, to yanzu za ka ka zauna wurin nan, za ka kwana idanunka tsaye har garin Allah ya waye, da sunan mi? Da sunan jihadi, da sunan kare Allah, kare addinin Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi sabilillah, saboda Allah, to khairun min ad-dunya, ya yi duniya wa ma alaiha, da abin da ke akanta, abin da ke cikinta. Duk abin da a duniya a haɗa ma shi, in an ka zo gaban Allah a ranar tashin kiyama, sakamakon da Allah zai baka na ribaɗin da ka yi na yini ɗaya ko kwana ɗaya, don yau manzo Allah ce awa 24 kenan su ne yau. To ka yi awa 24 ka yi jihadi, ka yi ribaɗi, ma'ana ka kare musulmai don tsayar da addinin musulunci, ya yi a baka duniya da kayanta gaba ɗaya, amma a ranar tashin kiyama. Kun gane ko? Saboda mi? Saboda addinin musulunci kabba mafaka don ya tsayu. Kun gane ko? Kalimatullahi ka kasance ta zamanto hiyal uliya. Akan haka nan mai iya biya shine Allah. To zai baka sakamakon da ya hi duniya da kayanta da duk abin da ta mallaka kuma ita duniya. Kun gane ko? Wanda yana karantar da mu ashe jama'a ribaɗi abu na mai kyau in dai babu ta'addanci a cikinsa. Yanzu kamar irin jarabawa da Allah jarabe mu a Najeriya, ko in ce a yankin mu na jihar Sokoto da Kebbi da Zamfara, muna samun 'yan ta'adda suna kai hari a ƙauyuka ko? To babu laifi mutanen gari su zauna su yi tsari mai kyau wanda babu ta'addanci a cikinsa. Me ya tsari mai kyau? Ba ina nufin a samu wasu waɗanda ake kira 'yan tauri ba. 'Yan tauri kowa ya san matsayin ɗan tauri, ko shiri bai da Allah, ballantana ka buɗe baki ka ce mai wai in yi riba da yaumin khairu min ad-dunya wa fiha. Saboda ga al'adar ɗan tauri, jama'a ko sallah ba su yi, kuma la duk wanda bai sallah ba ya shiga aljanna. Ba ni nace Qur'ani ya ce za a zo mala'iku ke tambayoyi ga ƴan uwansu abokai, wane ma salakum fi saqar, ya an kai na ga daga cikin wutar saqara, da can duniya muna ganin haka na yau, sai ce wallahi lam nakum minal musallin. Kaga tunda baya sallah, kaga ana sa shi aljanna Allah. To ƴan tauri ba su sallah, kahirai ne. Don kawai da ta ce ma a ɗan taure ɗauko su kare garin su. A ku dai lahiyayyin mutane, nagartattun bayan Allah, ku dogara ga Allah, ku kasa, ku kasa. In bindigogi kun ka mallaka, ya halitta ku toma gwamnati, ku ce muna buƙatar gwamnati ta ba mu rijista da ga kuɗin mu, a sai muna bindigogi ga wani da wani, a yi rijistar sunayen mutane, a ɗauke su da wani da wani da wani da wani da wani, muna da mutum 100 kaza, mun yadda da su, mun gamsu da su, duk abin da na taso sai a samu jagora. Shi zai zama a ba ku bindigogi, ba irin wagga ta tuka ba ko ta halbin bire daji, ba ita muka nuhi ba. A ba ku bindigar da suka amfani da ita, irin su RPG ɗin da suka amfani da ita, irin su AK-47, a ba ku ita ku kare garuruwanku da kuɗaɗen ku. Amma ya zan akwai tsari wanda bai saba ma hukuma ba, bai saba ma Allah ba, ba ku cuta ma kowa. Don daga cikin illa da ake samu muwa yanzu, misali irin inda aka riba ɗin mu yankokanmu kurakurai a ciki, inda Hausawa ke da ƙarfi, to in ba Fulatani ya biyo nan da daddare ko da rana, ɓarawo na ko ba ɓarawo ba ne, ba bincike, kashe shi za su yi. Wannan ba a kira ne ribaɗi. Inda Fulani suke da ƙarfi, su ma za su tsaya, Bahaushe da ya biyo, ɓarawo ne ko ba ɓarawo ba ne, Ya taɓa taɓa musu ɗan uwa ko bai taɓa taɓa musu ɗan uwa ba, kashe shi ɗaya za su yi. Yana cikin waɗannan manzon Allah ka magana a nan? A'a, ba su ciki. Wannan abin da ake kira ne ƙabilanci ake kira ne. Yanzu lalaci ya cimma 'yan arewacin Najeriya, Hausawa na kallon 'yan uwansu Fulani ƙasƙantattu, ba mutanen kirki ba, kamar yadda Fulani su kuma sun ka lalace, sun ka koma baya, suna kallon Hausawa matsayin wannan, wanda ko mu da ayyara mun san lokacin da babu wani saɓani irin wannan, babu shi. Shekara 20 da suka gabata ba mu saba da mu ga Bafulatani ya shigo cikin birni ɗauke da bindiga ba, ko kuma ɗauke da wata adda ko gatari ba, ana mai kallon ɓarawo ba. Mu mun san ana haka nan ba. Amma yanzu saboda lalacin da yayi yawa, yau ga Fulani ma abin da da an ce ma Bafulatani ana nufin mi? Ɓarawo. Saboda wasu lalatattun yara da aka taima wa'azi, ku tuban ma Allah, ku dawo ku bi Allah, ku dawo ku bi manzon Allah, kashe mutane ba abu na mai kyau ba. Sai su ce a wasu an taɓa kashe musu ƴan uwa. Shin ga ƙa'ida ta addini, shin wala in wani ya kashe ma ɗan uwa, kamata ka haɗu da wani wanda ba irin ƙabila ta kashe shi an ka ce? Ai muna da ƙa'idar wala taziru waziratun wuzira ukura, laifin wani bai shafuwar wani. Sannan ai akwai hukuma, ina ta mun fahimta. In babu yanzu akwai tsari yau wanda za a bi. Don da kun dawo kun bi Allah, wala da ya hutu da yafi. To ribaɗin dai da ya daidai da karantarwar Allah, da ya karantar daidai karantarwar manzon Allah, in kai yi shi na yau mai annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha. Sai annabi ya ce wa mawdu'u sawti ahadikum fil jannati, wato wurin da ɗayan ku zai aje bulala. Bulala ita ce wadda ta wuce, me aka ce mata? Kamar a ce wata ƴar ƙarama abin ga haka. Bulala ya dai zance mata ƴar ƙaramar tsuma a tsini ƙwarai, ba ita ake kira bulala ba. Bulala irin wadda in an ka zabga ma ita za a gane an zabga ma ita, sannan kuma ta kai sanda ba. Eh? Yauwa, asawaki ya wuce asawaki, ku ta wuce asawaki. Kun gane ko? Ta wuce irin icen da muka asawaki da ita, amma tana ɗauka abin ga ɗinta. To wurin da za ka samu ka aje ta ɗai ka rataye ta cikin aljanna, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun min ad-dunya wa ma alaiha. Ya yi duniya duk abin da aka gare ta. Jama'a, ku dibi aljanna. Kai ka san da cewa lallai aljanna babban wuri ne. Yau ka dibi gidan wani, ko aljanna an ka ganin kai, ko aljanna ka samu gidan nan ka kare matsala, balle nan duniya. To duk duniyar gaba ɗayanta ka tattara ta wuri gudanta, da samanta da ƙasanta, da na turawanta da na larabawanta, da na 'yan Afirka da na ko'ina, a mallaka ma ita, a ce kai adda ita da kayan da a cikinta, bai yi darajar wurin da za ka aje bulala gaban Allah a ranar tashin kiyama ba. Ya kamata ka bari duniyar ka ta lalace? Ya yi ma'ana. Na ga wani ɗan fim ana jingina shi ga Sakkwato, an ce wai ba Sakkwace na. Wani ne mai magana ya ce, wani ya ce ya kamata ka ji tsoron Allah fa, bai kamata kana rungumar mata ba. Wurin sai ce kai wurin sana'a ta haka mai Allah. Wai shi ana mai wa'azi yana isgilanci. Wai ya za a mai magana addinin musulunci wurin sana'a ta yi ta Kannywood? Eh, wai akwai wani ɗan daudu ko wa aka ce mai Lagos yake, wai ya ta yi wata rawa wani wuri, kun gane ko? Ya ta yi rawa a wani wuri, wai an bashi ko dala nawa, Amerika na ko Ingila, wai za su kama wajen naira biliyan 20 da na abu Najeriya. Wai inda ma a ce shi ya same su, da wani musulmi ya same su, bai dawo ya gina makarantar islamiyya da masallaci. Kaga wannan wani ƙalubale ne kenan. Ku masu son a gina muku masallatai, ya ku ji tsoron Allah. Yanzu mutum ka taya dan Dauda ya to gina muku masallaci, sai yana sana'a iskanci, yana ganin bari ya to gina muku masallaci, ya ƙoƙari. Gina masallaci ba shine addini ba, ba shi ba ne ɗaya addini. Kwana ta sai ya saba ma Allah ya ta'addanci, yanzu yana so ya kawo mana dalili. Ai ko da ya yi ta'addanci ya lalace, ya ɓata wasu, ya taho ya gina masallaci, ya gina makarantar islamiyya, ai ya ciyar da mutane gaba. Wallahi ka zama mutumin kirki guda, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humurin na'ami. Annabi ya ce masa na Ali, sai na Ali, ba jihadi mun ka tura ka don ka kashe mutane ba, mutum guda ya musulunta ya bi Allah ya yi alkhairi da a ce duk manya manyan raƙuman garin Maka naka ne. To amma gashi nan wai musulmi na, wai ba sakkwace na, wai alfahari yake yi, shi yana ganin ya daidai. To wurin aji bulalan lahira ta aljanna Allah ta yi abin da a duniya duk kayanta. Na mune maka nasiha matsayinka na musulmi, mune maka nasiha na matsayinka na mabiyi addinin musulunci, don Allah ka yi hankuri ka bar wannan ta'addancin da haka yi. Ka yi hankuri ka ji tsoron Allah ka bari, ya yi alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce war rawahatu ya ruhuha, wato hitar da mutum ka yi ta marece, hitar marece shine abin nan, abin da mai suna da ta yadda mutum ke yi bayan karkatawar rana. To fitar da za ka yi, ka yi tahiya da marece, Saboda Allah ka hito za kana jihadi bayan rana ta karkata, ko kuma ka hita awul gada abinin ko gada wata, ko ka yi sammako, hita da za ka yi bayan hitowar rana zuwa rana ta karkata, ita ake kira algadawa. To ka yi ta saboda wanda za ka yi saboda Allah wurin jihadi, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ta yi duniya duk abin da a cikin ta. Jama'a, ka hito da marece ko ka hito da safe, ya yi duniya da kayan da a cikinta gaba ɗaya, in dai wurin jihadi na daga kalmar Allah ta tabaraka wa ta'ala, saboda Allah za ka yi. Kaga wannan hadisi me yake karantar da mu? Jama'a, falalan mutum shi ribaɗi saboda Allah, ma'ana zaman daku da Hausa. Na biyu, hadisi yana karantar da mu, jama'a, duniya wallahi ba komai bace. Don kaga wani Allah ya bashi duniya, kar hankalinka ya tashi, matuƙar kana da addini. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah na ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so, amma kuma wala yu'til imana illa liman yuhibbu. Bai ba da imani sai ga wanda yake so. In Allah ya baka imani, in Allah ya baka musulunci, Allah ya baka ikon biyayya ga addinin ka, to wallahi kar wanda ka gani yana da kuɗi da mai motoci ta dama da hankali. Ba mota bace imani, ba babban gida ba ne imani, ba babban riga bace imani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ka cewa mi? Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah bai dubi ga surar jikinka ko fatar jikinka ko tuwahin jikinka, a'a, Allah aikinka da zuciyarka yake kallo. Don hakan ga kawai wani ya taddama da hankali, ai shi wallahi mai kuɗi na, ya mallaki gida ya kai na naira miliyan kaza, to sai mi? Eh, akwai wanda bai ma sallah, bai addinin Kiristanci ko addinin bai da kwata-kwata, kuma yana da gidan da hinaka, yana da motar da ta hitaka, yana da matar da sun kai matanka, yana da ƴaƴan da sun kai ƴaƴanka. To yanzu me abin alfahari ciki? Don hakan ga kar ku yadda duniya ta sa ku lalace irin waɗannan abubuwan da ke gudana a zamanin mu. Sun sai na samu duniya in zama ɗan ta'adda, sun sai na samu duniya in zama lalatacce, sai ga ustazu ya lalace. Wai misa ustazu ya lalace? Ya kamata ya kuɗi, don ya ga ba a girmama shi saboda baya da kuɗi. Kun san yanzu lokaci ya canza, inda baka da kuɗi to baka da kima ga idanun mutane. Kun gane ko? Shi yasa kuwa ga an hiran mu ustazai. To wannan hadisi na karantar da mu duniya, jama'a, ba komi bace. Kun gane ku? Sannan yana karantar da mu falalar jihadi. Jihadi na da falala. Ashe jama'a, wanda da yayi jihadi ba wahalar banza yayi ba. Kun gane ko? Da kuma girman ladar da Allah ke bai mai jihadi. Jama'a, duk wanda ke yin jihadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai ribaɗi na rana guda ya yi duniya da kayanta. Kun gane ko? Sannan in kai mi? Sannan in kai marece ya yi duniya da kayanta, in kai sammako ya yi duniya da kayanta. Don haka ga ba ƙaramin falala ce ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu iko. Mun kai ga alhadisul arba'una mi'a ko? An Abdurrahman an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala in tadaba Allah li muslimin tadammana Allah liman kharaja fi sabilihi la yukhrijuhu illa madha? Illa jihadun fi sabili wa imanun bi wa tasdiqun bi rasuli fa huwa alayya daminun an udkhilahu aljannata aw urji'ahu aw abin an adkhalahu aljannata aw arji'ahu ila maskanihi alladhi kharaja minhu na'ilan ma nala min ajrin aw ghanimatin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in tadaballahu, Allah ya lamunce ma kansa. Kun gane ko? Ko ka ce Allah ya ɗora ma kansa, tadammana Allah, Allah ya ɗora ma kansa, ya ɗauki alƙawali ga liman kharaja fi sabilihi, duk wanda ya hito don neman taimakonsa. Kun gane ko? Fi sabilihi, saboda shi. Na yi muna bayani, hita wurin jihadi ba sai ka hita wurin jihadi na takobi ɗaya ka hita jihadi ba. Yanzu Allah ya baka ilimi, ka hita ka ce yanzu za ka tai waɗansu wurare, kamar yadda misali yanzu in ka ɗauki tarihin Shehu Ɗan Fodiyo, ya tai duk kusan local government ɗin da ake ji, jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Kebbi, ya zagaya yana karantar da al'umma. Wannan hita ta jihadi, ba wai sai hita jihadi na saran takobi kaɗai ba. Kana sun yau ga yanayi ake ciki, akwai buƙatar ka hito ka yi mi, ka karantar da al'umma. Yanzu kamar a ce kana son ka tayi wata daba daga cikin dabobin barayi, kuma ka san hanyar da haka son ka bi, ka zo ka iskan masu Turji, ka ce ka wa'azi za ka yi. Ya kamata Turji ka ji tsoron Allah. Wallahi wannan abin ko kana ganin wai Har ka zan wani Bahaushe ka cewa wani shege ko? Yaren Hausawa ne. Yanzu kai gwamnati ma ka faɗin sunanka. Ka kai wani gwaska a duniya, sun ma aka kai ka kai kaza, ka kai kaza. Wallahi zaman ka gwaska ba komi ba ne. Da ka tuban ma Allah, ka san girman haɗarin kisan kai. Kai gaba da gaba da Allah a ranar tashin kiyama, ka kashe adadin mutanen da an ka ce kai ka kashe su, kuma ba a tare da cewa sun saba ma Allah ba, ba a tare da sun yi malahin komi ba, ka kashe su babu cancanta. Wallahi in ka haɗu da Allah ba ta kyau. Wallahi haɗuwa da sojojin Najeriya su yi maka kaca-kaca a rasa inda naman ka yake, su jewa ma bam, wallahi mai sauƙi na so miliyan 100,000 bisa ga kai ijiya biyu da Allah. Kuma wallahi sai kun yi ijiya biyu. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjumanun. Kowa sai ya gaba da gaba da Allah. Ka zo ka faɗa mai haka nan, kai gaba da gaba da shi. Kun gane ko? Kai ga shi yasa wallahi yana daga cikin abin da nika girmama Musa Asadu Sunna da shi. Shi na gani wallahi ya zo inda waɗansu ƴan ta'adda ya musu wa'azi. Duk yadda mallami ka ɓaɓatu yana ƙyarin magana, wallahi ba zarumi na ba sai ya zo da ba. Babu gani wallahi zarumi ba sai ka ɗauki bindiga ba, sai ka zo ga ka an yi ijiya biyu, kaga bindiga gaba, kaga bindiga baya, kaga bindiga sama, kaga bindiga ƙasa, kaga an zagaye kuma wallahi ko da ku za a yi, kasan wani bai samu abin da ya tsotsa na ƙashi. Amma ka yi tsaye gaban mutane kai musu, ya zo ya yi haka na wallahi ya an su mutum 50. Shi yasa nake ganin cewa lallai wallahi tabbas ya zama zarumi. Amma da yawan mutane ganin suka ai wanda kai ba ƙoƙari ba ne, ai kowa da nashi mi hikimar yaƙi jihadi. Kaga wannan ƙoƙari ne ga addini. Kun gane ko? Ni ma ina samu dama insha Allah ta'ala sai na yi haka nan. Sai mu zo daba can a yi ta ta ƙare, ya yi ma ƙyarin magana. Mu faɗa musu ijiya na ganin ijiya, wallahi kashe mutanen da kuka yi wallahi Allah bai yarda ba. Kuma billahi lazi komi ta daɗe, komi ta daɗe, addu'ar da aka yi musu wallahi sai ta sauka. Hadisi ya inganta, Annabi Muhammad ya ce ittaqi da awatal mazlumi, hattara ku da addu'ar wanda an ka zalunta. Annabi ya ce fa innaha turfa'u al gamami, za a ɗauke ta tare da wa mala'iku, tare da giragizai su ta isa wurin Allah, babu wata bata da shamaki. Nan wurin nan Allah zai mala'iku sun kai saƙon sautin wanda ya addu'a zai cimma Allah. Allah ya ce me ke faruwa? Ga wasu can sun kai hari babu dalilin komi. Sai Allah ya kallaci bawan ya ce wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hinin. Na rantse da buwayata, na rantse da ƙarfin mulki na, sai na kawo ma ɗauki. Kun sa mutane da rana kuka, kun sa mutane da safe kuka, kun sa mutane cikin dare kuka, kun sa mutane cikin safiya kuka, kun an sai ma mutane dukiyoyinsu kuma ba bisa kan tsari ba, bisa kan tuhumar da abin da ba ku da tabbas. Ya za ku yi da mahalicinku? Ya kamata Allah shi ba mu damar da muka zo bakin daba. Shi Mallam Musa Asad suna da ya bakin nashi ƙoƙari, Allah ya saka mai da alkhairi. Waɗanda ma na ƙarfafa shi zuwa wannan wurin su ma muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Don wallahi in banda taimakon wasu shi ma bai isa zuwa wurin nan ba. Da kai ne kuma ya tunkara an ka buɗe kasuwar Birnin Gwari kusan shekara 4 zuwa 5 ba a taɓa buɗa ta ba ta ci ba, an ka buɗa ta. Tana nan tana ci. Haka ga haka ya kamata kowane mallami da Allah gwamnati ta bashi aiki. A zagaya local government, local government, muna nan ga Goronyo nan, ga Sabon Birni nan, ga Isa nan, ga ya ba a da cikin gari ana ta kuwa banza, jahilan yan social media na posting. Ku taho duk wanda a yi magana a yi ta ta ƙari a huta. A haɗa ka a ce commander na mi sunan brigade commander ya baka sojoji guda 50, a ce yan civil defense, a ce wa su haɗa ma alaga ta malam to ga runduna nan ka ja. Haka nan sahabbai suke yi. Amma yanzu nan in toye baba tura ne ga iyaka mallan abba shi yanke shi gunta shiga tura shiga iska. Ba shi yake ne na zalunci ba, wallahi sai na zo ga ni ga barawo. Sai an yi ta ta ƙare. Kun gane ko? Ai shi yasa ko wurin wa shugaba nasiha malamai sun kace wanda ya zama zarumi wanda ya gaba da gaba da shi. Shi yasa Annabi ya ce afdalul jihadi kalimatu haqqin inda sultanin ja'irin. Ga ka gashi ka ce ranka daɗe, wallahi kuɗin harajin da kun ƙara ma mutane bana, kuɗin data da kun ƙara, kuɗin kira da kun ƙara, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kun ci amana talakawan Najeriya, kuma wallahi Allah bai ƙyale ku. In ba ku gyara ba wallahi 2027 wallahi rana na rikin ku haɗuwa. Sai ce to na gano ustazar gaskiya kai. Amma an ka tona ka uwa ko sauraron ka shi na yi sha ɗaya zai kila na mai ababu. Kun gane ko? A waɗa musu wallahi kuɗin harajin da kun ƙara ma ƙasar ga da abubuwan da kun kai wallahi kun halaka ƙasa. Wallahi tallahi kun ci amana.
Kuma ni abin da na bani mamaki, gwamnoni na iza mun kai taɓa ɓatu ba mai da doka haraji ba, sun ka ce an ci amanar Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da sauransu. Sun kai tai da sanatoci. Mallamai sun kai ƙoƙari, akwai Supreme Council, su Mansur Sokoto da ire-iren su, sun ka tai sun kai zama da har da shugaban ƙasa da vice president da ba su yadda ba. Gwamnonin nan da same time sun hako satin da ya wuce sun ka zauna da shugaban ƙasa, sun ka ce babu matsala, ai mun gano ko dole sharhi abba ai muna ba, a ƙara harajin yayi. Ga gwamnoni sun jiwa Najeriya gaba ɗaya cikin bala'i, baka ji talakan da ya ce ko ƙala ba, amma inda wani malamin addini na da yanzu ana ɓaci ne. Ana haɗa malaman ga sun ci amanar mu, sun iza muka hitina, su sun ka ce mu zaɓi musulun musulun, sai da mun ka ce kakwai wallahi kun kai. Ai ba duk gaba ɗaya ba, mu da ɗayan su ɗayan waɗannan malamai mun faɗa muku malaman nan wallahi da yawan su jahilai na ba san gwamnati ba. Kun ka ƙiyar da magana da mun ka faɗi ba haka an kai ba. Mun ka faɗa muku wallahi sai sun jiwa ku cikin tururuɓa. Tsoho wallahi ƙwaƙwalwa ta riga ta daskare, kun ka yadda kun ka zaɓe shi, mu yanzu mu baya ɗaya da mu yi. Ni wallahi an ne faɗa da Tinubu bai mai adalci ba. Bai mai adalci ba, saboda wallahi ban da suka da zan yawa Tinubu yanzu da ban yi mai ita baya ba. Don haka ga abu guda zan cewa Allah ka ba Tinubu lahiya, ka ƙara mai basira, ka ƙara ɗaukaka shi, ya ƙara gurza wanda bai iya gurjewa ba. Ai na ce Allah ya shirya shi, tunda ban sai ya halaka shi. Ah, ba da mu an kai ba, akwai wani alƙalin sai sun halaka ni, suna nan muna waɗanda su kuma mu bari, kuma ba bari za a yi ba. Ba bari za a yi ba, mun sani wallahi, wallahi da kun ka na rantsi da Allah da kun ka san Annabi Muhammad ya to yana yaƙi su Abu Jahal, haka annabi suna yaƙi na. Da wurin da nika aiki, da wurin da nika wa'azi, da ko ina da kun ka sani wallahi, amma ni kaga ba ka gani na ga jikina, don ba ni dai aka bugu ba. Ka so mu guda da ni da masu bugu na. Wuri guda muka ce wani. Don hakan kawai da ni jiya sai ka jiya. Kun gane ko? Kuma ni yanzu tunin ba wuyan ni kai. Wai wani ni jiya na cewa ba a tallar Tinubu wai. Wai babu wanda ya sai tallar Tinubu. Wallahi ka san ƙarya haka. Kun kai talla ta sanda bai shugaban ƙasa balle zai zama shugaban ƙasa. Mu yanzu lahiya lau za mu talla abin mu. Mu za mu tallatai. Kuma in mun ka tashi tallatai mu ga wanda ya sai tare. Billahi allazi wa kaga wa ka san gireza ta fara wa titin ga na mabiyar haka nan da mai mai. Mu share shi. Sadda mun ka ce ka koyi cewa kun kai mutumin kirki na mai imani na ya ga Allah ya ga Annabi Muhammadu shahi guda suka zama. Hotel ɗinsu guda. Munafikan Allah ta'ala yanzu ku ce mana wani abu wallahi ba wallahi sai kun yi sheta. Sai an yi takwas. Tun da lahimmi yayi Buhari ya shekara 4 balle shi. Buhari ya shekara 4 balle shi, duk duniya ka taɓa ganin shugaba azzalumi kamar Buhari? Ya shekara 4 balle Tinubu. Da haka yaka cewa ga shinkafa nan gwamnoni sai su raba matalakawa. Ah, ba ku waɗin gaskiya mana. Buhari so guda an ka faɗi ya alheri shi jiya. Jiya ya ba wani $100 an har da shi ka taɓi shi kai. Kai da kai Buharin da bai da ko amana bai da imani wanga kaka ce mana wai Tinubu. Ko kun ka ce mana mai imani na kuma yanzu mun gamsu da muna da imani. Don haka wani da ce mai bai da imani kawai ga ina tallata ku ce na lahi. Wa'azin da abban gane ba wancan karon bana na gane shi. Wallahi wallahi ni in tashi tallata kowa bai hana ni tallata. In na kare ke ku bai mai hukunci in ya kwaɗe ku buɗe kabari ku sani da raina. Bai aka ta annan ba a buɗe kabari a sani da raina. Sadda bai kowa mun ka faɗa muku akwai matsala naka sai naka son ka ce ina ƙarya ta muka yi. To yanzu ko yadda namu sai namu ko ku yadda ba. Wuta ko gasa ƙari. Ka san ɗan Najeriya babu abin da kai mai illa azaba. Ko ɗan Najeriya ɗan Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina da sauransu sun yi kowa taurin kai ga rashin imani ga rashin hankuri. Ga kuɗi kamar makoshin kolo ko kawo musu kuɗi suna ansar su. Yau da ka ce mana wai ba a tallata wacce ma ba a tallata yanzu ka shugaban ƙasa ka ba a tallata ni da ma yanzu na fara tallata dole ban ɗan sanda bayana. In shiga bila in sai wallahi wallahi karkatattun azabi ta. Ba a tallata kai tallata wancan karon. Ba a tallatai. Na rantsi da Allah biyu in tashi tallata in kana kwankwasa tilin ɗan ga kaji ya lutsa kana kwankwasa zuciya ta lutsa in ji tsoron tallatai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lamunce maka Salman kharaja fi sabilihi wanda ya to don mi don addinin sa la yukhrijuhu illa madha ko la yakhrujuhu illa jihadun fi sabili. Sai don mi sai don jihadi saboda niya wa imanin bi Kuma don imani saboda ni ya hito da gidansa. Wa tasdiqun bi rasuli, kuma ya gaskanta annabi na, manzo na, wane kina Annabi Muhammadu. To fa huwa alayya daminun, alƙawali na gare ni an abin nan ko an udkhilahu aljannata, in sashi aljanna. Nawa Allah alƙawali, nawa kai na alƙawalin da ya mutu aljanna zai shiga. Duk wanda ya hita don jihadin Allah, don imani da Allah, don gaskanta manzon Allah, to Allah ya yi kansa alƙawalin saka aljanna. Ɗaya, au abin nan, au arji'ahu ila maskani, an abin nan ko adkhiluhu aljannata, in sashi aljanna, au arji'ahu ila maskanihi, ko in dawo da shi gidansa alladhi kharaja minhu. Na mai alƙawalin ko a kashe shi can wurin yaƙi in wuce, ya wuce aljanna direct, ko ya dawo gida ne salon alon na ilan ma nala, yana samun abin da ya sama nan min ajarin, ƙilan zai dawo an kashe shi ya samu aljanna ta, ko ya dawo wa ganimatin kenan, au mai ma'ana wa, kun gane ko, wa ganimatin, ko ya dawo salon alon ya ba arna kashi, ya dawo da motocin yaƙi, ya tun yanzu da motoci aka yaƙi ko jirage, ya dawo da motoci, ya ci ƙasa yaƙi, ya yi komi, gashi ya dawo lahiya lau, kuma gashi da 'yan biliyoyi cikin aljihu. Garuruwan sun ji tsoro sun wace, an kwasu zinari da azurfa da sauransu. Allah ya gwada mun da mun kai yaƙi, mun kai jihadi, mun ƙwace America, mun ƙwace abin da sun ka aje. Ko yanzu dai Allah ya muna abin da ya kai mana, tunda ya tura wuta hasu tana nan tana ci. Allah ya sa ta ce kashi 9 cikin 10, kaga sauran kashi 2 mu ida tun kuɗi saura. Ko da kuma ka san ita wata canyewa ta kai ba ta barin kaya, inda tana barin kaya sai mu tai kwasa. Mutum an ranta mai kuɗi shi biza, in ya dawo shi biya. To gaba ɗaya Allah ka ragargaza gida, sai ka iska ma gida mai hawa 100, gaba ɗaya Allah shi rushe shi. Allah ka ƙara musu wahala. Ya Allah ka ƙara mutanen American wahala. Allah ka sa mutanen American kuka. Ya Allah ka sa duk wanda ka faɗa da addinin musulunci, Allah ka sa shi kuka. Duk wanda ka ƙulla man musulmi makirci, Allah ko ustazu na, Allah ka sa shi kuka. Ya Allah, duk wanda aka zannawa da shi ana ma mutane zurmu guddu, kun san zurmu guddu da Hausa? Ya Allah ka yi mai naka zurmu guddu ya Allah. Allah in yana ƙulla makirci ka hin shi ƙulla, ya Allah ƙulla mai wanda ya ƙone zama musiba gare. Ya Allah in ya miƙe tsaye, ya Allah ka taɗe shi shawadi. Ya Allah, duk wani ɗan ta'adda da an Najeriya wanda aka cewa shi tubai ba kashe mutane ya ƙiya, Allah ka san shi. Allah hare-haren gar sojoji hakai, ya Allah ka sa a zo a kashe shi, in an ka kashe shi kuma ya mutu ka sa shi wuta. Ya Allah, duk wanda ka taimaka musu, in jami'in tsaro na, in mai mulkin siyasa na, in mallamin addini na, duk wanda ka taimakon su Allah ka sani, na gahili da na ɓoye. Ya Allah tabaraka ta'ala ka tarwatsa kujerar da yake samanta kowane na. Ya Allah ka taimake mu, jihar mu ta Sokoto Allah ka sanya mata albarka. Allah ka wa Sokoto albarka. Allah ka wa Sokoto albarka. Fitintunnun zamani da ke jango tunkarar jihar Sokoto, Allah ka mu jihar Sokoto sauƙi. Allah ka taimaki jihar Sokoto. Allah ka gwada mana sirri Sokoto ko ce jihar albarka da arziki da zaman lafiya a cikin Najeriya. Sannan Najeriya gaba ɗaya Allah ya kawo mata zaman lafiya. Kurakurai na Allah shi gafarta mini, inda ne daidai kuma Allah ya ba mu iko mai aiki. Ku yi hankuri, cikin kitabul jihadi ake. Sai an isar da maganganu ciki. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.